Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Kamar yadda kuka sani, shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo ɓangare daban-daban wanda ya shafi rayuwar al'umma kai tsaye, kuma mukan gayyato mutane ko kuma mu taka kafa da kafa domin tattaunawa tare da su. A wasu lokutan ma wato shirin kan bi kan titi tare da tattaunawa da mutane akan abin da ya shafe su kai tsaye. A wannan rana muna tare da bako a cikin wannan shiri, kuma zai yi sallama a gare ku kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawwa, barka ka dai. Ina yi wa 'yan uwa da abokanan arziki fatan alkhairi, kuma barkanmu da sake kasancewa da juna ga baki ɗaya a cikin shirin Ina Yi da Kai na Matashiya.
Ana Yi da Kai. Na'am, za ka gabatar da sunanka.
Yawwa, sunana Musbahu Umar Yusuf, wanda aka fi sani da Mai Shari'a.
To, Mai Shari'a, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri a kuma wannan rana tsawon mintuna 20 zuwa 25 da yardar Allah. To, batun da muke so za mu tattauna a wannan rana bai wuce abin da ya shafi harkoki na kasuwanci ba, batu na al'amuran taɓarɓarewar kasuwanci musamman a jihar Kano da ma wasu sassan Najeriya. Idan aka yi duba a wasu lokutan ma har da ƙasar duniya ma baki ɗaya, za mu ga ko mu kalli ɓangare abin da yake haifar da koma baya a harkokin kasuwanci a jihar Kano ko Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ban san da me za ka fara yi mana shimfiɗa a kai ko kuma a dunkule kafin mu kai ga fayyace ko kuma fara yin tambayoyi a kai. Menene abin da ya kawo durƙushewar kasuwanci a jihar Kano?
To, gaskiya ne. Abu na farko da za mu fara duba makasudi shine menene ma kasuwancin? Menene kasuwanci? Duk duniya an yadda da cewa abin da ake nufi da kasuwanci shine siye da siyarwa. Ba ni in baka, shine wanda Hausa suke cewa ban gishiri in baka manda.
Ka ba da kaya a baka kuɗi.
Ka ba da kaya a baka kuɗi. Wasu kuma za a ga canji ake, ka ba da kayan a baka wasu kayan. Yanzu misali, in ka ɗauka a jihar Kano, wani zai ɗibi kaya daga cikin jihar Kano zai tafi da su Nijar. In ya kai Nijar, abin da babu a can Nijar shi ya kai musu. In ya tashi towa zai to da abin da Nijar suke da shi babu a jihar Kano. Zai zo da shi ya siyar. A haka yake samun abin da zai cire shi kuma ɗan incomes ɗinsa yana ajiye shi. Kaga a taƙaice kenan wannan shine kasuwanci. Sai magana ta biyu da ake ta taɓarɓarewar kasuwancin. Me ka taɓarɓarewar kasuwanci? Abubuwan da suka ka taɓarɓarewar kasuwanci suna da dama.
To, kamar mene?
Amma za mu iya ɗaukan abubuwa kamar guda biyu ko guda uku mu yi duba a kai. Wanda kuma na san Allah da idan na yi magana a kansu za a tabbatar da cewa tabbas maganar da na faɗa gaskiya ne. Yanzu misali, duk wani ɗan kasuwa ba shi da wani abun da yake da buri a rayuwa sama da a ce yana da kwastoma, mai siye kenan. Mai siyan nan kuma ba a lari da cewa a'a masu siye na gida ba. Tunda in muka ɗauki masu siye na gida iya imu imu a ce za mu yi kasuwanci, to abun zai yi wahala fa. Dole in ka siya sai lokacin da ka tashi amfani da shi zaka kuma siye. A'a, to da suwa 'yan jihar Kano suke takama shine baƙi waɗanda za su shigo daga wasu jihohin su shigo jihar Kano su zo su siya, ko kuma a cikin jihar mu muna 'yan birni, ba mamaki ina cikin kasuwar Kwari ko ina cikin kasuwar Singa ko ina cikin kasuwar Sabon Gari ko ina cikin kasuwar Kurmi. To duk irin waɗannan, to mu da suwa muka laru shine irin baƙin mu mutanen ƙauye wanda za su zo su sai abinmu su kai ƙauyukansu su siyar, su kuma dawowa su kuma siye su kuma siyarwa. To sai mu duba su a ina suke samun wannan kuɗi wanda suke zuwa su siya in sun tafi su ma su je su siyar, su siyarwa da 'yan uwansu su dawo da shi. Sai mu duba mu gani a ta ina suke samu. Tabbas ta inda suke samu shine su kuma harkan masarufi da suke. Duk ba ƙauyen mutum, mutumin da yake ƙauye an san arzikinsa shine noma. Abin da zai noma ya in yayi ya ɗauko shi zai je ya siyar, wannan abin shi yake ba shi kuɗi. Shi kuma mutumin birni abin da aka san shi da shi shine kasuwancin. Ba maki wani tufafi yake siyarwa, wani a'a yana siyar da takalmi ne haka ko hula haka, kayan mu'amala dai na rayuwa, wani kayan bokiti yake siyarwa ko robobi ko mai abin da mutanen ƙauye su ba su da shi a can.
To in ya shigo da abinci shi kuma sai ya sayi waɗannan kayan amfanin.
in mutumin ƙauye to ya zo ya samu kayan masarufinsa na abinci, zai zo zai siyar da shi. Idan ya siyar, kuɗin nan da ya samu su zai zo shi kuma ya sai abin da babu shi kuma a can garinsu, sai ya ɗiba sai ya je sai ya kai.
Kaga kenan su kuma abinci suwaye masu siye? Mu mutan birni kenan ko?
Tunda ba noma.
Tunda mu kuma ba ma noma. Kasuwancin shi muka lari da shi. Kaga idan suka noma za su kawo mana, za mu siya, za mu ba su kuɗin su. Idan suka juya da kuɗin, me za su yi da shi? Abinda kuma mu kuma muke siyarwa, su ma shi za su zo su siya su ba mu kuɗi. Kaga anan maganar da na faɗa a farko ta tabbata, ban gishiri in ba manda, sun siya sun siyar, sun siya sun siyar. To haka za ka yi ta ganin kuɗaɗe suna murginawa. Sun tafi wajen wannan, sun je sun dawo, sun je sun dawo, sun je sun dawo. Haka sha'anin yake.
To a yanzu misali, a yanayi da ake ciki, zaka ga kullum ana ta kuka da tsadar kayayyaki. Shi kansa kasuwancin ma za a ga ba kamar da ba. Yanayin baƙin da suke shigowa ko hada-hadar siyayyar da ake yi, duk abubuwan sun ja baya. Me ya ja haka?
Eh, to wannan kuma shi kuma za a iya cewa ya danganta da kamar maganar da na faɗa ma kenan. Idan wancan mutumin ƙauye ne, noma yake, ya zo ya siyar ko sai ya siya kayan masarufi na rayuwa. To shi ma ya ce yanzu ya daina noma, wajen wanda yake zuwa ya siya, abin da yake zuwa ya siya shi ma ya dawo shi yake siyarwa. Ka fuskanci abin da nake nufi? Misali, ni ina siye da a wajenka, kana farin ciki in ka gani. To yau kuma ya zamanto na ce ni ma abin da nake siye na da siyar da shi. Sai muka ta'allaka al'amari guda ɗaya, muka ajiye guda ɗaya a gefe. Ka fuskanci abin da nake nufi? Mai siye shine ya da shi ma mai siyarwa. Abu na farko kenan. Sannan abin da suka ta'allaka da shi na noma, mu kuma mutanen wanda muke siyan kayan da suke siya, muke siyan kayan da suke nomawa, idan sun noma, mu ma mun da mun ce za mu yi kasuwanci kuma za mu tafi za mu noma. Kaga magana a ce Yawwa, a gonaki.
A gonakin kenan.
Magana a ce za mu samu abincin da za mu siya hannun mutanen ƙauye, to yanzu ina da shi, nima na noma, so nake nima a zo a siya a wajena. Kaga ba maganan mai mutumin birni ya siya abu wajen mutumin ƙauye, sannan kuma nan yana siyar da kayan shi a gida. Shi ma mutumin ƙauye kuma kayan da yake zuwa ya siya, to can yayi noma, abin da zai zo ya siya shi ma yanzu yana siyarwa. Kaga dole ta wannan ɓangaren za a samu durƙushewar shige da fice na kuɗi. Mai siye yanzu ya da shi ma shine mai siyarwa. Ka fuskanci abin da nake nufi? Sai kuma abin da kake magana a kai na cewa an samu tsadar kayayyaki na rayuwa. To ai dama ita rayuwa ko da yaushe caccanjawa take, kuma abu ne wanda tun zamanin manzo Allah daman ya gaya mana khairul umur qarni ko, yace mafi alkhairin karni shine karnin da ake ciki, sun mai lina sai wanda yake bin sa, sai wanda yake bin sa, sai wanda yake bin sa. Yanzu iyayenmu in suna ba mu labarin yadda suka gudanar da rayuwarsu a da, ana ma magana sillai da kwabbai, yacce mutum zai ce ma ya siyi abu fan 2 yanzu ya kai kimanin miliyan 40, ko mutum ya ce ya siyi abu naira kaza yanzu ya kai kimanin kaza. To mu ma fa yanzu ta kai muna ba wasu labarin cewa da muna siyan abu kaza naira kaza, zamanin kwandala da fucika kenan, da naira 5 da naira 10, muna siye kaza, mu siye kaza. To mafi yawancin abin da ya kashe wannan shine taɓarɓarewa da rashin darajar kuɗin. Kaga yanzu rashin kwandala da aka yi da fucika, abun kwandala da fucika fa shi ya da naira 5, tunda babu magana kwandalaye ko babu su, to shi ya da naira 5. Abun naira 5 ya da 10. Yanzu abin da zai fi ɓata ma rai, daga naira 5 ma zuwa naira 50 an rena ta. Duk abin da aka ɗauko, abin da yake da naira 5 yanzu za ga ya kai kiman naira 50. To kaga anan za mu ɗauko abin da ya ja wannan ba kuma bane ba illa rashin darajar kuɗi. Da kuɗaɗenmu suna daraja, to tabbas abubuwan da za mu yi rayuwa cikin sauƙi, za kuma a yi kasuwanci cikin sauƙi.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta shirin Ana Yi Da Kai kuke kallo, inda muke tattaunawa da mai shari'a kuma yana yi mana bayani akan wato yanayin taɓarɓarewar kasuwanci a wannan lokaci. To za mu ɗan karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman Suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka, yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, INEC, reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To mai shari'a, idan muka ƙara kallon yanayi na kasuwancin da kuma harka ta noma da kai magana a kai. Ka yi magana akan cewar manoma sun dawo cikin gari suna sai da kayayyaki. Su kuma masu sayar da kayayyakin sun koma su ma suna yin noman abin da za a ci kuma sannan su siyar. A tsari na kasuwanci, duk abin da aka ce ya yi yawa arha yake yi, amma kayan abinci ba na tunanin kamar ko sauƙi yake da ɗai. Me ya ja haka to?
Eh, to abin da ya jawo haka, waɗanda suke da in sun yi noman su fito don su nemi abin da za su yi buƙata, su ne suka yi ƙaranci. Yanzu da yawa duk wanda ka ga ma noma ya yi ne ba don ya sake shi a lokacin da ake buƙata ba, sai don ya killace zuwa wani lokaci da mutane za su matsu, sai ya fito da kasuwar buƙatarsa shi ma a wannan lokacin ya yi yacce yake so. Tunda kamar yacce na gaya ma, da mutum ne zai yi nomansa, zai noma abin da bai fi buhu 10 ba ko buhu 20, wanda zai buƙata daga an tashi yana neman kuɗi zai iya zuwa ya ɗauka. To yanzu masu yin noma akwai wanda zai iya ma sama da tirela 50, kuma dan ya ajiye shi ko a jikinsa ba ta daga cikin abin da ya mallaka na dukiya ko wani abu. Shi yasa ga gashi noman ake, za a ce ma ana ta noma. Yanzu akalla wanda ka sani da ba sa noma, yanzu sama da mutum 200 suna noma, suna yin noma. Amma da za a zo a cire amfanin noman ka ce ina abin da suka noma, babu shi. Saboda wasu ma in sun noma din su ba a nan suke ta'ammali da shi ba, a ƙasashe suke barinsa, sun fita da shi. Kaga to dole shige da fice shi ma na kuɗi ya yi wahala. Maimakon abin da zai yawa a cikin jiha, in yayi yawa aka same shi, za a same shi cikin farashi mai sauƙi. Bayan cikin farashi mai sauƙi kuma, wannan ya kama ya samu, wannan ya kama ya samu, wannan ya kama ya samu, sai ga kuɗi suna samuwa, su ma 'yan kasuwa suna hada-hada.
To, a batu kuma na kamar yanayin kasuwanci da kace kamar kowa na yi masa shige ko hawan ƙawara, kowa na iya shiga harkoki na kasuwanci. A kowane ɓangare wanda ya kamata ya shigo ɓangaren kasuwanci sai ya shigo da waɗanda suke ciki, kuma ga wasu wanda ƙila ba ma tsarin kasuwanci suke ciki ba. Na ga ka yi magana akan ko ka fara son ka yi magana akan
Eh, shi ma wannan akwai wannan dan wannan. Saboda da yawa in ina cikin harka, kana cikin harka, ba tawa nake hange ba, taka nake hange. Daɗi kake ci a ciki, wahala kake sha a ciki, ban sani ba. Ni dai ina gani kana yin mu'amala ka cikin rufin asiri. Sai in fara ƙoƙarin to a ni fatawa na santa, kai kuma ya za in shiga taka in ga sirrin da yake cikinta. Shine kamar muka dawo misalin da nake maka, akwai wanda in yayi odar kayansa suna iya shekara ma bai siyar ba, amma shi daman ya riga ya saba da haka. In shekara ta zo kuma abin da zai siya, sai ga cikin ikon Allah da ƙuduri na Ubangiji ya samu abin da zai iya riƙe shi tsawon har shekara ta kuma zuwa.
har wata Shekarar.
Eh, misali kenan. Kai akan wannan haka kake, kawai sai nake ma hangen kai mai kuɗi ne kana samu, sai in shiga taka harkar. Daga na shiga, in na je na ka irin abin da kake siyarwa, na zo na ajiye, wata ɗaya ban ga na siyar ba, wata 2 ban ga na siyar ba, wata 3 ban ga na siyar ba, wata 4 ban ga na siyar ba, sai in zo in yi wa abin na raga-raga. In misali ana siyar da shi 500, saboda ni ina buƙatar kuɗi, sai in ce a ban 300 300.
Kaga ba harka ta bace. Kai kuma da kake cikin haka, kaga an rage wa taka daraja, an rage wa kayanka daraja ne ko an ƙara musu daraja?
Ya ragu.
Kaga darajar su ya ragu. Duk wanda ya zo, in ka fito da naka za a siya, in ka ce kaza za a ce ai kaza ne ma. To mafi aksari abin da ya ka taɓarɓarewa kasuwanci kenan, shigar wasu harkar wasu cikin harkar wasu. Da kowa zai tsaya a bugiransa, misali yan kwari su tsaya a harkar shaddar su, a tamfa da suke, kowa shi ya san sirrin kayansa yayi. Yan Sabon Gari wanda suke harkar takalmi su tsaya akan harkar takalman su. Yan Singa wanda suke harkar kayan masarufi su tsaya a kai. Masu harkar kayan wafa irin mashin haka, transport, su ma su tsaya a kai. Kowa ya tsaya akan matsayinsa, to da kowa zai ci albarka abin da yake cikin harkarsa.
To yanzu a dunkule, misali a jihar Kano, waɗansu suna tunanin kamar baƙin da suke shigowa sun yi ƙaranci, ba mamaki saboda yanayin ƙarancin kuɗi da yake yawo a tsakaninsu. Ta yaya za a dawo da wannan martabar kasuwanci ta dawo, ko da ba kamar da ba, a ce dai an ɗan farfaɗo da ita?
Gaskiya ne. Ka san duk abin da aka ce ya riga ya faru, musamman ma tun da mu a nan jihar Kano za mu iya cewa wannan kamar wata musiba ce. Ko? To na farko addu'a ita ce kan gaba, ita ce fiye da komai. Sannan abu na biyu, duk wanda yake cikin jihar Kano ya san ɗa ne a wajen gwamnati. Ko? To mu kai kokenmu ga gwamnati. Gwamnati za ta iya taimaka mana ta hanyoyi mabambanta. Yanzu wasu zaka ji suna kukan an ce mai isa ba a zuwa Kano kasuwanci, sai a ce a'a, tsaro da yake cikin jihar Kano shine yayi yawa. Za ka zo ka tarar da 'yan karota masu kula da harkar titi, za ka fita ka tarar da 'yan sanda, za ka fita ka tarar da 'yan bijilanti, kuma kowa yana buƙatar sai cakin abin da kake. Da yawa kuma abin da ya kawo dalilin yawaitar tsaron ake ta ƙoƙarin a ga hakan a ga hakan, ƙa'idoji ne da mu 'yan kasuwa muka sauka a kai.
Kamar wanne?
Yawwa, na farko misali ana amfani da 'yan kasuwa wajen sanya wani gurɓataccen abu haka wanda za a shigo da shi ko za a fita da shi. Kaga haƙƙin gwamnati ne ta tsaya ta tantance. Sannan abu na biyu, akan yi wa motocin da za a yi safarar kaya a fita da su lodi wanda ya wuce iyaka, wanda yakan iya jawo asarar rayuka na shi wanda yake jan kayan ko kuma a'a wanda hanya ta haɗa su. Kamar wani zai zo tsallaka titi, kayan nan sun yawa, ba mamaki sun rufe gaban mota ko suna rinjayar wani ɓangare, wanda kaga haƙƙin gwamnati ne kuma ta kula da rayuka da lafiyar waɗanda take jagoranta. To ina tunani idan muka kai kukanmu ga gwamnati, muka bi kuma dokoki na gwamnati, muka gane cewa eh, gwamnati ga irin tsarin abin da take buƙata, to ai ba ruwan kowa da kowa. Ita kuma gwamnati za ta tausaya wa 'yan kasuwa, ko da a ce akwai wasu ƙa'idoji da aka sanya musu wanda sun yawa a cikin kaso 100, a ce an kashe, an rage wa 'yan kasuwa ko kaso 40 ne a cikin 100 na dokokin da aka sa musu da ƙa'idojin da aka sa musu, to kaga an sassauta wa 'yan kasuwa. Tunda da yawan baƙi zaka ji suna cewa sun zo sun yi siyayya lami lafiya sun fita an ƙwace musu kaya, ko kuma abin da suka sai kaya sun fanshi kayansu ninkin kusan abin da suka siyi kayan, ko kuma kwatankwacin abin da suka siyi kayan, ko 1/2 na abin da suka siyi kayan. Dole mutum yana tunanin ya zo ya siya fita ya ci riba, ya ga asara ta shigo, kaga dole zai yi haƙuri, zai daina shigowa.
Na'am. To a wannan lokaci, mai shari'a, za ka yi sallama ga masu kallon mu saboda yanayi na lokaci. A nan gaba insha Allah muna kyauta zaton za ka ƙara shigowa cikin wannan shiri domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da ziyartar mu a cikin wannan shiri.
To masu kallon mu gabaki ɗaya, ine mana fatan alkhairi, kuma ina roƙon Ubangiji wannan ƙunci na rayuwa da muke ciki, musamman 'yan kasuwa da kullum ake kokawa, to Allah ka kawo mana mafita. Kuma irin ƙoƙari da kafafen yaɗa labarai suke yi na gani da ji da kallo gabaki ɗaya da karantawa, musamman wannan kamfani na Matashiya wanda suke wallafa abubuwa masu amfani, wanda duk sati idan za a kalli al'amuransu za a ga sai an samu wayewar kai da buɗewar kai da kuma mafita a cikin abubuwan da suke. To za mu ci gaba da mayar da hankali wajen saurara da gani da karantawa, saboda a nan ne za mu iya samun wasu mafita wanda za mu sami hanyar da za mu kuɓuta daga cikin ƙuncin rayuwa da muke ciki. Sannan duk lokacin da aka ga saƙonni irin wannan, yana da kyau mu ringa ƙoƙarin yaɗa shi har zuwa har a saƙon ya je ga waɗanda ake buƙatar su gani. Idan suka gani, ina gani shi ma mafita ce wacce za a iya samun sassauci akan abin da ake. Wannan dai shine a taƙaice. Ina yi wa 'yan uwa da kowa da kowa Fatan alkhairi. Allah ka ƙara wa ƙasar mu zama lafiya. Allah ka ƙara mana wadatar arziki. Jihar mu ita ma Allah ka ƙara mana wadatar arziki. Allah ka farfaɗo mana da tattalin arzikin mu. Kamar kuma yadda aka sani, jihar Kano jiha ce wacce ta yi ƙaurin suna wajen harkar kasuwanci. Mu daman da kasuwanci muka dogara. To Ubangiji Allah ka ƙara yauƙaƙa mana arzikinmu. Allah ka dawo mana da baƙinmu na alkhairi, a ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba a baya ko ma ya fi na baya. Wassalam.
To ma salam. A madadin mai shari'a da muka gabatar da wannan shiri tare da shi, kuma har ya yi mana fashin baki da bayani a ɓangare na abin da ya shafi kasuwanci, sai waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon Amina Tahir Suwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin na Ana Yi da Kai. Bisalam.
Abubakar Murtala Ibrahim, mawallafin mujallar, shi ya samar da mujallar nan Matashiya mai.